Haka ya faru da Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da wannan sarauniya mai mulkin Saba da waɗansu malamai suke cewa sunanta Bilkis. Lokacin da Alhuda-huda ya kawo mata labarin ya je Saba'i ya samu wata mata tana mulkansu, ya ba ta labarin, ya ba Alhuda-huda ya ba ma Annabi Suleiman labarin yadda Saba'i da mulkin Saba'i yake gudana a ƙarƙashin wannan sarauniya tasu. Annabi Suleiman sai ya ce, to zan bincika in ji labarin nan na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne. Sai ya ɗauki leta, ya rubuta leta, ya ba ma Alhuda-huda, ya ce mishi ya kai wa mutanen Saba'i, ya kai ma ita wannan sarauniya da take mulkan Saba'i, sannan ya tsaya ya jira ya ji wace amsa da a bayar. Idhab bi kitabi haza.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
نعم.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
وإني مرسلة إليهم بهدية.
بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
فلما جاء سليمان.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Sai ce irji ilaihim.
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam sai ya ce ma Alhuda-huda idhab bi kitabi haza, ya ce mishi ka tafi da letata ga ta zuwa ga mutanen Saba'i, zuwa ga wannan mai sarauta. Idhab bi kitabi hadha, ka tafi da letata zuwa ga Bilkis, fa alqi ilaihim, idan ka je ka jefa musu letar. Thumma tawalla anhum, sai ka koma gefe ka tsaya, fanzur ma za yarji'un, ka ji me da su ci. Malamai suka ce ofishin Bilkis kai tsaye ya tafi, ya je ya saka mata letan. Lokacin da ta shigo ta ɗauki wannan wasiƙa ta buɗe ta karanta, sai ta tattara manyan jami'an gwamnatinta ta ce a zo a yi mitin na gaggawa. Ƙala ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan jami'an gwamnati na, inni ulqiya ilayya kitabun karim. Ta ce an zo an jefa mini wata laita mai daraja, innahu min Sulaiman, letar daga Sulaimanu ne, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma an fara rubuta letar ne da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Me ke cikin letar? Allah ta'alu alayya. Annabi Suleiman ya ce kar ku mun taurin kai, wa atuni muslimin, ku zo kawai kuna masu miƙa wuya. Iya abin da ya rubuta kenan ya aika musu.
Qalat, sai ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan jami'an gwamnati na, aftuni fi amri, ku mun fatawa, ku ban shawara akan wannan al'amari da ya taso mini tsakanina da Sulaimanu. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, bazan zartas da wani hukunci ba, bazan yanke wani hukunci ba, hatta tashhadun, har sai da yawunku, sai na ji shawararku. Qalu, sai suka ce mata, nahnu ulu quwwatin, suka ce ranke daɗe, ai muna da ƙarfi, muna da makamai, wa ulu ba'sin shadidin, mun iya yaƙi mai tsanani. Wal amru ilayki, al'amarinki na gunki, fanzuri ma za ta amurin, ke dai dubi wani umurni za ki bamu. In kin ce mu je mu zo miki da Suleiman, mu je mu zo miki da shi. In kin ce mu zo miki da kansa, mu je mu zo miki da kansa. Nahnu ulu quwwa, muna da ƙarfi, muna da makamai, wa ulu ba'sin shadidin, mun iya yaƙi na fitan hankali. Wal amru ilayki, suka ce mu ba ruwanmu, kawai ki duba me ya dace, fanzuri ma za ta amurin, kawai ba mu umarni. Qalat, sai ta ce musu, innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha. Ta ce a'a, ai irin waɗannan masu mulki idan suka shigo wata alƙarya sukan yi rugurugu da alƙaryar, wa ja'alu a izzata ahliha azilla, sannan manyan alƙaryan, masu izzan alƙaryan, waɗanda suke riƙe da madafun ikon alƙaryan, sai su mai da su ƙasƙantattu, waɗansu a karkashe su, waɗansu a sa su a kurkuku. Wa kadhalika yaf'alun, tace haka suke. Sai ta ce ba yaƙi. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, ta ce ku bar ni da Sulaimanu, zan aika mishi da kyautan kuɗi, fanaziratun, sai na tsaya na yi dako, bima yarji'ul mursalun, yan aika na mi da me da su dawo, an karɓi kuɗi na ko ba a karɓa ba. Jama'a mun fahimta? Kaga waɗannan malamai da ake basu sai sun zauna sun tattauna. Wani malamin za a ce a bashi kujerun umra 10, makusancinsa zai ce a'a, ai malam wani a bashi 15, in ba a bashi 15 ko 20 ba za a yi rikici da shi. Haka suke yi, haka suke yi, lissafi ake yi. Kai kana ganin kamar wani deal ne tsakaninka da su, su kuma sai sun yi meeting, kowane malami su kalli me za su bashi. Wani a ce a bashi miliyan 10, makusancin zai ce a'a, ba zai yi mu ba, a bashi 20. Dole ɗalibin ilimi ka zan mai mutunci da tsare addininka da mutuncinka. Idan za ka goyi bayan wadda za ka goyi bayansa, ka goya don manufarka da kyautata mishi zato da kake yi, ba don abin duniyarsa ba, za ta ɓare muku. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, tace ku bari zan tura ma Sulaimanu kyauta, fanaziratun bima yarji'ul mursalun, sai na ga yan aike na da wani saƙo da su dawo, an karɓa ko ba a karɓa ba. Jama'a kun fahimta? To wannan tsarin Bilkis ta sunnanta wa masu mulki. Falamma ja'a Sulaiman, lokacin da jagoran Bilkis ya tafi da wannan dukiya da tawagarsa, lokacin da ya isa wajen Annabi Suleiman, sai ya je ya baje mishi wannan dukiya da ya zo mishi da shi. Kala, sai Annabi Suleiman ya ce mishi, atumidunani bimalin? Annabi Suleiman ya ce ni ne za ku kawo mini kuɗi? Fama atani Allahu khairun mimma atakum, yace abinda Allah ya bani yafi abinda Allah ya baku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne kuke alfahari da wannan abinda kuka kawo mini na kyauta. Sai ya ce irji ilaihim, kaje ka duba tafsirin malamai, irji ilaihim bi hadiyatihim, yace ku ɗauki kyautanta ku mayar mata. Falana'atiyannakum bi junudin la qibala lakum biha, idan sun ki su zo su ba da kai, zan zo musu da runduna wadda idan mun zo ba da su iya tabuka komai wajen tinkaran mu ba, wadda a rundunan haddasu ifiritu. Jama'a mun fahimta? La qibala lakum biha wala nukhrijannakum minha azillatan wa hum sagirun, za mu fidda su daga Saba'i a walakance suna makaskanta. Yace ku koma.
Ai ba karɓan kyautan kafiri bai halatta ba ne, ya fahimci kyautar ta cin hanci ne. Wannan matsayin da ya ɗaukan ake so a sauke shi. Jama'a, mun fahimta? Almajirai, ku ji tsoro, ku yi taka tsantsan da 'yan siyasa.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Adda'u wa Dawa TV taku ce domin inganta rayuwa da tarbiyya. Mun gode.